Ku danna subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawa domin samun saƙon sanarwa da zarar mun ɗaura sabon shirin.
Tare da ni Rabi'atu Kabir Runka. Idan dai mai sauraron wannan shiri na daga marubutanmu bai manta ba, muna cikin littafin A Duniya Ne, wanda Hafsat A. Ladan ta wallafa. AA Ladan Publishers suka aiko mana da littafin. A shirin da ya gabata mun tsaya daidai inda Kabir ya ce, ku yi haƙuri Anti Na'ima. Duka duniyar nan nawa take idan mutum na tuno ɓacin ran baya ba zai yi aikin alkhairi ba. Yanzu da na je da me na ragu sai ma kunya da ya ji. Allah ne ya dube ni ya kawo min ɗaukinsa. Shin me zai sa in butulce? Sai in yi godiya, in yi koyi da halayen babban masoyinsa. Kuma don Allah ku cire komai a ranku. Wallahi yanzu ya fara nadama. Yanzu kuma shirin zai ɗora. Anti Na'ima ta tsaki. Bai ma yi nadama ba sai nan gaba. Ba dai shigiyar kuɗi na ɗibar sa ya zama marar mutunci ba, to zai gani. Hajiya ta ce, a to, duniya ce gashi nan gata za ta koyar da shi hankali. Da yadda ya so ya taushe su sam sun ƙi, musamman Anti Na'ima da ta fi zafi. A nan kuma yake sanar da su labarin dawowar Murja. Anti Na'ima ta sheƙe da dariya bayan gama jin duk abin da ya faru da ita. Ta ce, masha Allah. Ai shi Allah ba azzalumin sarki ba ne ba, ‘yar banza, na so a ce an yanke kan a can sheɗaniya butuli kawai. Kabir ya ce, haba Anti Na'ima, don Allah ki rinƙa afuwa. Yanzu idan kika ga Murja wallahi ba lallai ki gane ta ba. Nadama da ya kam tabbas tana cikinta. Hajiya ta ce kuma har abada ba za ta fita daga cikinta ba. Don kuwa ka yi mata nisa, ƙanwarta 'yar albarka ta ƙwace ka. Anti Na'ima ta ce dama tun asali Sumayya ya dace ka aura, ƙaddara ce ta aura maka Murja, mahaukaciyar banza. Yaya ta da ta ji cewa ka auri Sumayya, ya ce to ya za ta yi kuwa? Ai babu baki, sai ido, sai kuka, yadda kika san wata aka canja ba Murja ba. Anti Na'ima ta saki dariya ta ce shegiya duniya mai koya mutum darasi. Ni wallahi ba dan albarkar Sumayya ba. Da sai in ce ko kallon arziki kada ka bari ya haɗa ku. Na tsani Murja iya tsana. Kabir ya ce dama ni tsakanina da ita ai gaisuwa ce. Tun ranar da Umma ta amshe ta ma ni ban sake ganin ta ba. Al'amarin wannan duniyar akwai ban tsoro a ciki, ki duba dai. Ki ga Alhaji Biliya yana can kwance, likitoci sun gaji sun sallamo shi don sun fahimci ciwon ba na warkewa ba ne. Ga kuma rashin kuɗin da za a nemi magani. Hajiya ta numfasa ta ce duk abin da ke damun zukatan yawancin mutanenmu ai ƙyashi da hassada ce, da kuma ƙin yadda da Allah. Shi yasa ake ta shan wahala. Gashi sakamakon yanzu tun a duniya Allah yake fitar da shi. Allah ya tsarkake mana zuciya ga baki ɗaya, suka ansa da amin. Daga nan suka shiga tattaunawa akan yadda bikin Bishir ɗin zai kasance. Kabir ya ce ta turo masa Bashir ɗin don yana son bashi jari akan sana'ar da ya fara ta harkar koli. Sai da Usman ya shafe aƙalla wata 3 yana jinya a asibiti sannan ya ji sauƙi aka sallamo shi. Amma fa ya ci kuɗi ba ƙanana ba. Lokaci zuwa lokaci Kabir yana zuwa ya duba shi, har Sumayya ya ɗauka sun je, ita kanta Murja da ta fi shi sanin wane ne Usman. Lokacin da Sumayya ke gaya mata cewa ga abin da ya faru da shi, ta yi Allah ya ƙara, har sai da Umma ta kwaɓe ta. Ta ce ja can, ke da shi ɗin ai duk jirgi ɗaya ya kwaso ku. Ai a sannu kowa zai girbi abin da ya shuka, sai ta yi gum da bakinta. Lokacin da Usman ya koma kasuwa, ya tarar da abin al'ajabi a kantinsa. Don babu wasu kayan kirki kuma kuɗin ma babu wani abin arziki babu shi ciki. Sun ce ai duk kuɗin asibiti suka ƙare. Da yake komai na ciwon a kantin ake ɗauka, ko kusa ya san ba haka ba ne. Ya dinga bala'i ga baki ɗaya sallame su, ya dawo gida rai a ɓace cikin wata damuwar. Da wane mutum zai ji, da bala'in da ya same ni koko da yaran banza macuta? Yanzu ne lokacin da zan tattala dukiya, kuma sun shiga ciki sun yi wadaƙa da ita kamar dukiyar mahaifinsu. Wallahi sai na yi shari'a da su. Da ƙyar matarsa ta shawo kansa, ta ce shi da ba wata lafiya ba. Dan da sanda yake yawo sabida ƙafar ta riga da ta karkace. Ana cikin haka mutanen China da suke harka suka zo kan maganar kuɗinsu. Dan kuɗin ne ya zo da su gida, 'yan fashi suka biyo suka ƙwace. Tun ana bin a hankali har dai suka tada hankali, har da maka shi kotu suka yi, babu shiri ya haɗa duk kuɗaɗensa da ke banki.
Ya haɗa da kantunansa biyu ya siyar, ya haɗa musu kuɗinsu biliyan 1.5. Ranar da ciwo ya kwana sosai har sai da aka kira likita, sai surutai yake. Likitan kansa ya dinga yi masa nasiha na ya rage sa damuwa, ya zama mai tawakkali. Ya kwana biyu sannan ya warware, ya ci gaba da harka da yaronsa guda ɗaya wanda ya jinyarsa. Sai ya zamana kamar wanda aka wanke wa hannu. Komai ya ƙi yin gaba, yana taƙamar yana da kuɗi. Shi ba zai yadda ya tagayyara ba. Musamman ganin mutane an fara zunɗansa kan abin da ya faru da shi. Haka zai wuce yana ta habaici-habaici da sakin maganganun cewar shi ya fi ƙarfin duk wani munafiki. Nan gani nan bari, don shi ba matsiyaci ba ne. Wannan ya sanya waɗanda suke wuya da shi suka yo masa ca, duk abin da zai babu albarka a ciki, maimakon ci gaba sai ci baya. Abin da ya fara ɗaga hankalinsa don tattalin arzikinsa a yanzu babu, banda kantuna biyu da ƙaton gidansa baya da komai, sai tsiraran kuɗi da motarsa da ta matarsa. Ana haka bankin da ya ci bashinsu suka ƙulla harka, kuɗi suka lalace, suka yo kansa, abin da ta kai sai da aka fara maganar siyar da gidan da yake ciki. Hankalin Usman ya yi matuƙar tashi, kuka shaɓe-shaɓe ya je gidan Hajiya yana gaya mata. Banda Allah ya sawaƙe babu abin da ta iya ciya, sannan ta ce abin da aka daɗe ana gaya maka kenan, ka ƙi ka ɗauka. Kai ga mai kuɗin da ba za su taɓa ƙarewa ba. Lokacin da na baka labarin cewa Kabir ya siyar da gidansa, ya biya bashi, me ka ce? Yau gashi cikin shekarun da ba su wuce 3 ba Allah ya yi ikonsa. Kai sai ka ce me kenan? Wannan kaɗai ya ishe ka darasi. Haka ya taso ya wuce gidan Anti Na'ima. Ita ma ya zayyana mata, ta dinga tuna masa irin rashin arziki da kuma rashin imanin da ya aikata a baya. Ta ce na daɗe da sanin cewa wannan lokacin na nan zuwa. Yau ina wayo da dabarar taka da suka kasa ɓoye maka dukiyar kake nema ka tagayyara. Allah ya kyauta, tashi ka je. Ita ma haka ya baro ta cikin dana sani da kaicu bisa ga irin rayuwar da ya gabatar, wanda Allah ya bashi dama, amma ya ɗauki izza da wulaƙanci da rashin taimako ya sa a ransa. Bai yi tunanin cewa Kabir ma da arzikinsa na taimakon al'ummar Annabi ne ba, amma Allah ya jarabce shi, ballantana shi da abin da yake so kaɗai yake aikatawa. Ko da ya nemi Kabir kwata-kwata baya ƙasar, ya dawo gida ya kasa ci ya kasa sha. Bai da aiki sai tunanin dalilin shigarsa wannan bala'in, alhali yana cikin jin daɗin rayuwa. Ƙarshe yana ji yana gani aka zo aka yi wa gidansa kuɗi aka siyar, aka ce su kwashe kaya. Cikin kwana 3, gwara ma Kabir shi da kansa suka nemo masu siyan gida. Suka siyar kuma aka ba su notis mai yawa. Shi kuwa abu irin na wulaƙancin mutanen unguwa da ma kasuwa duka sun gani, da suka zara kuɗinsu suka damƙa masa ragowa da cewa kwana 3 ya nemi gida. A take a wurin Usman ya faɗi. Aka ɗauke shi sai asibiti. Ranar a gadon asibiti ya kwana, likitoci suka bayyana cewa zuciyarsa na dab da bugawa ko kuma ya samu matsala a ƙwaƙwalwa. Don kuwa surutai kawai yake yi, gashi ba su da isasshen lokaci. Ita kanta matarsa hankalinta ya yi matuƙar tashi da wannan masifa, babu abin da ya fi baƙanta zuciyarta irin tashinsu daga wannan gida mai azabar kyau wanda ta saba da shi tsawon shekaru. Da taimakon dai yaron Usman ɗin aka siyi wani gidan a gine a unguwar Rijiyar Zaki. Usman na asibiti bai sani ba, sai da ya farko ya ji komai kamar ya hauka, cewa yake wallahi ba su isa ba. Babu wanda ya isa ya ƙwace min gidana, ba zan yadda ba, gidana ne. Sai da aka yi masa allurar bacci aka samu ya yi shiru. Tun daga wannan lokaci Usman ya samu matsala, don kuwa har ya warke aka dawo gida abin sai ya ci gaba, musamman da ya ga gidan da aka siya masa, duk da cewa shi ma mai kyau ne amma ko kwatan nasa bai kai ba. Ya ga kamar a akurki suke, ya dinga wani irin tambotsai da surutai. Dole aka koma da shi asibiti. Likitoci suka tabbatar da cewa sai an yi masa aiki don ya fara samun matsala a ƙwaƙwalwa. Dole sai an dangana da asibitin Dawanau. Matar tasa wadda zuwa yanzu abin ya fara isarta ta kira yaronsa. Suka je asibitin aka yi gwaje-gwaje aka ce aiki za a yi aƙalla miliyan 6. Muhibba ta ce a'a, gaskiya kuɗin sun yi tsada, a dawo gida. Don a yanzu ba ta son abin da zai sa a yi taɓarnar kuɗi, kada ta tashi babu komai. Don ta fara lura Usman ta gayyara ta yake so ya yi. A ranar da suka dawo ta tattara duk wasu abu nata mai mahimmanci da kuɗaɗen da yake da su ta juye a motar Ta kai gidansu har motar ta ajiye, ta dawo ta ci gaba da hawan ta Usman ɗin. Wanda a yanzu abin nasa ya zama sai a hankali, ya zama wani 12 13. Ƙarshe dai Salihu ne ke gaya mata cewa kasuwa fa ɓarna ake ta yi. Don haka ya gaya mata ta je ta siyar da shagunan, ta juya kuɗin akawun ɗinta. Ta ɗibar wa Salihun nasa kasan don ya ci gaba da taya ta kula da Usman. Duk abin da ake yi Usman baya ganewa, don da alama ya fara tafiya. Kuma Muhibbat ta ƙi fitar da kuɗi ta yi masa aiki. Tsawon wata guda ana cikin wannan hali har ta kai mahaifin Muhibbat ya zo ya ɗauki ‘yarsa. Ya ce ba zai yiwu ta ci gaba da zama da Usman a wannan halin ba. Gashi komai ya ƙare, ‘yarsa ba za ta iya rayuwar talauci ba, don ba ta saba ba. Bayan ya gaita gida, ya je har gidan Kabir wanda kwanansa ɗaya da durowa ƙasar. Bai san abin da ke faruwa ba. Alhaji Labaran ya rattaba masa zancen da cewa ‘yarsa ba za ta ci gaba da zama da ƙanin shi mahaukaci ba. Ya zo ne don a sa Usman ya bata takardarta. Kabir ya kaɗu da jin abin da ya faru. Ya ce ai bai sani ba, don jiya ya dawo ƙasa Najeriya. Amma ya bari zai je ya ga Usman ɗin, duk abin da ake ciki zai neme shi. Ya yi mamakin halin da ya riski Usman a gida, daga shi sai Salihu, shi ma Salihun don ya san yana ƙaruwa. Abin da ya so yake aikatawa a gidan, don tuni Muhibbat ta zo ta kwashe komai nata har da ɗiyarta. Salihun ne ma ya yi wa Kabir bayanin duk abin da ya faru har Usman ya samu wannan matsalar. Kabir ya jinjina kai, lamarin duniya ai sai haƙuri. Ashe da Usman ne ya haɗu da ibtila'in da shi ya gamu da shi, to da tuni yana gidan mahaukata ko kuma ya sheƙa barzahu. Tare suka ɗauke shi sai asibitin mahaukata, aka yi komai a take, ya biya kuɗin da ake buƙata, ya ce a yi masa aiki. Ya ce Salihu ya taimaka ya zauna tare da shi, shi ma zai rinƙa leƙowa. Ya ma Salihu alkhairi shi ma. Sannan ya zo yake sanar da su Hajiya suna da labarin komai, don haka ko gezau a nan ma sai da Anti Na'ima ta faɗa tana cewa, don me ka biya aka yi masa aiki har miliyoyi? Ka bar shi haukace mana, rashin tawakkalin nasa sai ya sa ya zama tuburan. Aini ko bola zan ga Usman ba zan damu ba, tunda kai ma haka ya so ya ganka. Kai da ka zamto silar ɗaga shi, amma kai ne farkon wanda ya fara yi wa butulci. Wai shi ga mai kuɗi, yau ga inda Allah ya yi da shi. Hajiya ta ce shi yasa ake so ka tausaya wa ɗan uwanka musulmi idan ka gan shi a cikin wani hali. Ko da ba za ka ɗauka ka bashi ba, dan baka san me zai faru da kai ba. Saboda kai ma baka fi ƙarfin hakan ya same ka ba. Allah ya sa mu fi ƙarfin zukatanmu. Sai ta kalli Na'ima, ki cire jin zafin Usman a ranki, duk tsiya dai ɗan uwanki ne. Ciki ɗaya ya fi ƙarfin wasa, abin da Kabir ya yi taimako ne ya yi, kuma ya yi ne domin Allah. Haka kuma rama alkhairi da sharri koyi ne daga ɗabi'un manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi ya hore mu kar mu fushi, kamar yadda wani ya zo wurinsa ya masa nasiha ya maimaita masa har sau uku. Mu yi fatan kuma Allah ya bashi lafiya. Anti Na'ima da ta fara sakowa ta ce to amin. Duk suka ji daɗi suna haka wayar Alhaji Labaran ta shigo wa Kabir. Bayan sun gaisa ya sanar da shi halin da Usman ɗin ke ciki. Amma idan aka yi masa aikin ya samu lafiya za a warware. Suka yi sallama. Yana hanyarsa ta zuwa gida kiran Munir ya shigo cewa gashi ya zo gida baya nan, ya ce ai gashi nan bisa hanya. Dan tun da ya tafiya Munir da Abdulaziz ne akan komai na kasuwancinsa. Bayan ya isa suka shiga ciki, shi ma Munir da tasa motar ya yi ƙiba, ya yi wani ƙato na jin daɗi. Dama kuma gashi jikinsa na ƙiba ne. Sumayya da mai aikinta suka cika musu dainin da kayan abinci kala-kala. Ita ma ta zauna ana fira, a nan ne fa Munir ke samun labarin dawowar Murja da duk abin da ya faru da ita. Tabbas a cikin ransa murna yayi, don shi ma ya yi bala'in riƙe Murja a ransa akan abin da ta yi wa amininsa. Musamman lokacin da Maryama ta sake bashi labarin yadda suka yi da Murja. A ranar da Kabir ya sake ta, za ta fice daga asibiti. A zahiri ya yi mamaki, ya ce to Allah ya kyauta, ganin da ‘yar uwarta a wurin ya sanya bai ci ƙala ba. A nan ne shi ma yake bayyana wa Kabir halin da Nazir ke ciki. Kabir ya ce cikin mamaki, asibiti kuma mai ya same shi? Munir ya ce yadda labari ya zo min wai matarsa ce ta zuba masa guba cikin abinci. Ta tattara duk wata dukiyar tasa ta gudu ƙasarsu, dama kuma ka san 'yar Ghana ce, ka san ya auro. To an yi sa'a ma da aka gano abin da wuri, da tuni ya mutu, duk da haka dai yana cikin wani hali. Kabir ya ce asha, amma wannan mata azzaluma ce kuma mara imani. Munir ya ce shi fa ya fara zaluntar kansa. Allah fa ba azzalumin sarki ba ne ba.
Ka duba fa ka ga abin da ka yi wa Nazir, amma har da shi aka haɗa kai don a ga bayan rayuwarka. Kabir ya ce, ya aka yi ka san haka? Munir ya aje cokalin hannunsa ya ce, haba Kabir, mu fa duka masu hankali ne. Kabir ya girgiza kai, zato zunubi. Yanzu dai ka je ka dubo shi ne? Ya ce, ai mun je dubo wata ƙanwar baban Maryama asibitin Nasara muka gan shi. Kabir ya ce, zuwa gobe sai mu leƙa mu dubo shi. Munir zai yi magana ya ɗaga masa hannu. A koda yaushe ina horonka da cewa mu zama masu yafiya da kuma manta sharri. Ka duba dai matakin da Allah ya ɗora mu a yanzu. Idan ba mu gode masa ba, me za mu yi? Sai Munir ya rasa bakin magana, a ransa yana jinjina waɗannan kyawawan halaye irin na Kabir. A daren ranar Munir ya sanar da Maryama abin da ya faru da Murja. Ta sha zallar mamaki, ta kuma kwana da shi, don haka washe gari da Kabir ya zo, ita ma sai ta shirya ta ce masa za ta je wurin Murjar. Lokacin da suka isa asibitin sam Kabir bai gane Nazir ba. Nazir kuwa kamar dama jira yake zo, ya dinga kuka daga shi sai kaninsa da ke jinyarsa. Cewa yake, Kabir, ina ta neman yadda za a yi na ganka, duk da cewa ba kai kaɗai na cuta ba, amma ina ganin kamar naka ya fi muni. Son kuɗi ya rufe min ido da son tara abin duniya. Maƙiyanka da na tabbatar ba sa ƙaunar ka, da su na haɗa kai suka biya ni na ciyar da kai magani. A cikin sinasir na baka ruwan tsafin su ka wanke hannu da shi. Kuma da ni aka haɗa aka yashe maka gol ɗinka wanda muka siyo da kai muka raba kuɗin. Yanzu gashi duk abin da na tara ɗin ni ma wadda na yarda da ita fiye da kowa matata ta kusa da ni. To ta nemi ta kashe ni, ta kuma tattara duk abin da na tara na halak da na haram ɗin. Ta gudu, don Allah ka yafe min. Kabir da Munir suka dinga jinjina kai cikin tsantsar al'ajabi. Babu shakka haka ne da ake cewa makashinka na kusa da kai. Bai taɓa zaton Nazir a layin masu yi masa irin wannan ba. Ya dinga addu'o'i a ransa har ya samu zuciyarsa ta lafa daga zafin Nazir da yake ji. Ya ce, na yafe maka, Allah ya shirye ku. Daga nan basu jima ba suka yi masa sallama. Kabir ya ajiye masa kuɗi har suka fita. Nazir kuka yake cikin nadama. Haka su ma a mota abin da suke tattaunawa kenan, wannan wace irin rayuwa ce muke ciki? Ka rasa ma wanda zaka amince mawa saboda tsoron kaidin ɗan adam. Allah ka cire mana ƙyashi da hasada, shine ummul aba'isin komai. Murjana kicin ita da Hannatu mai aikin Umma suna girki. Maryama ta sallama a zabure ta juyo jin kamar muryar Murja da ta sani. Ai kuwa suka yi ido biyu da Maryama. Kunya da nauyi suka haɗar wa Murja. Ga kuma mamakin yadda Maryama ta zama wata hamshakiya. Kowa rayuwa ta masa daɗi amma ban da ita da tafi kowa buƙatar jin daɗi. Tana ganin ta kowane hali za ta iya samo shi. Yau gashi su da basu ƙwallafa wa rai ba, sun bar wa Allah cikin ruwan sanyi ya zo har inda suke. Ita kuwa ga ta nan kamar 'yar gudun hijira. Duk da watannin da ta ɗiba tana nan a bushe ta kasa yin ƙiba saboda baƙar wuyar da ta sha. Sai da ma ta matsa da addu'a Allah ya fara sassauta mata don bata da aiki sai kuka da kuma damuwa akan rashin Kabir wanda take jin a duniya shi kaɗai ran take su, kuma ta rasa shi har abada. Shi yasa ko gidan Sumayya ba ta son zuwa, gashi tana ji tana gani ragowar ɗanta baya son zama da ita. Sumayya yake kallo a matsayin mahaifiyarsa, ta san labarin auren ma a wurinta sai abin da hali yayi. Har suka shiga falo Maryama kallon al'ajabi take bin Murja da shi. Sun gaisa da Umma wadda ta shige ɗaki ta ba su wuri. Murja ta fara matsar ido ta ce, kallon sosai Maryama, wai a haka ma da kyau. Maryama ta ja numfashi ta ce, ashe kin dawo, dama na san duk daɗewa za ki dawo. Sai dai abin da na so in sani, gida nawa kika dawo da shi, mota nawa, kuɗi kuma nawa? Murja ta yi murmushin takaici ta ce, ban dawo da ko ɗaya daga ciki ba, sai dai na dawo da karaya da taban da ba zai taɓa gogewa a rayuwata ba, bayan wuyar da na sha wadda ko tunawa ba na sanyi. A nan ta daɗa warware komai ta faɗi wa Maryama. Maryama ta jinjina kai ta ce, tabbas na hasaso miki irin wannan rayuwar. Ai yanzu kin tuno tsayuwar mu a bakin gate ɗin asibiti ko har kike min gargaɗi da sake shiga rayuwarki. Murja ta goge ƙwalla ta ce, na tuno Maryama, a lokacin sheɗan ya riga da ya gama ziga ni. Kuma zigin ya yi tasiri a zuciyata. Dama an ce mai rabon shan duka bari ba ta magani. Yau gani babu tsuntsu ba tarko, ba miji ba 'ya'ya, babu abin duniyar. Sumayya kuma ta aure Kabir. Maimuna na can na fama da cutar ƙanjamau. Safina kuwa har yau ban samu labarinta ba. Ta fashe da kuka. Maryama ta ce, duk mai ƙaunar ki abin da ya guje miki kenan, babu abin da ya fi haƙuri a rayuwa da yadda da ƙaddarar Ubangiji.
Allah ya shiryi zukatanmu, ya sa wannan ya zamto izina ga mata irinki. Ta ce to amin. Sun ɗan jima suna hira har Hannatu ta kawo musu abin da bayan sun yi sallah suka ci, sannan Maryama ta tafi. Har ta je gida tana al'ajabin yadda rayuwa ta mayar da Murja. Da wuya ma ta samu mijin aure a irin wannan lalacewar da ta yi, bayan illar da 'yan fashi suka yi mata, duk da cewa dai ta warke amma ba za ta taɓa dawowa kamar da ba. An yi wa Usman aiki shi ma dai cikin sa'a satinsa 4 ya warke ya dawo normal. Kabir ya ɗauko su Anti Na'ima sun zo duba shi ita da Hajiya, dukkansu sun yi mamakin yadda Usman ya sauya. Gabaki ɗaya ya sauko daga gadon yana kuka yana roƙar gafararsu akan abubuwan da ya musu saboda giyar kuɗi da take ɗibansa a lokacin. Hajiya ta ce babu komai, ko ba komai yanzu ai duniya ta koyar da kai darasi. Anti Na'ima ta ɗora, dama ni na san ba girin girin ba dai taimai daga fara samun arziki ka tattara ka watsar da mu. Ni ɗin nan har nema kai ka zage ni. Kabir da ya zamto silar tsayawa da ƙafafunka shine farkon wanda ka fara gudu da yi wa mugun butulci. Babu kowa idan ka sai matarka da 'yarka. Yau ina suke? Ta gudu har babanta na ikirarin sai ka sakar masa 'ya. Kabir ɗin dai shine tsaye akan neman lafiyarka ba tare da ya duba munanan halayen.
To masu sauraron mu, a nan za mu dakata sai idan Allah ya kai mu lokaci na gaba za ku ji mu ɗauke da ci gaban shirin.